Ku ji mu 'yan iska fa, masu shegin girman kan tsiya. Ku fito ku ce an yi defeating ɗinku a wannan yaƙin, kun ƙi fitowa. To wallahi ko ba fito kun ce kun fito kun ce an yi defeating ɗinku a yaƙin nan ba, duniya ta shaida Iran ta yi defeating ɗinku, ta yi kace-kace da ku. Wai ƙasar America na shirin ƙara koma teburin sulhu da ƙasar Iran, kuma ba za su, wato wannan zaman da za a yi na yanzu, idan har Iran ba ta cimma matsaya an ta yadda akan ba za ta gaba ɗaya magana za ta yi producing ɗin wato nuclear weapon gaba ɗaya babu shi a tsarin ƙasar ba, to za su ci gaba da yaƙi. To dama uban waye nemi a tsagaita da wutan? Iran ba ta nema a tsagaita da wuta ba. Ku kuka nema a tsagaita da wuta. Kun nema ya fi so 10. Kai ƙarshe sai da su zagaya ta hannun Pakistan. Pakistan ɗin ma ta yi magana ya kai so uku, sannan Iran ta wato ta musu respond har aka samu a zama meeting. Amma kun ji 'yan iska yi jama'a. Ha, ana yi muna jin daɗi. Ku ƙara. Dama ba a san raina ya tsaya ba. Wallahi ba a san raina ya tsaya ba. Sha Allahu ma zaman na gaba da za a yi ba za a cimma ɗa mai ido ba. Sai mu ga ta ƙarshe kuma don uwarku.
Matan sojojin ƙasar Amerika ne aka hango su suna ta tashi a base base ɗinsu da ke Siriya, suna ƙoƙarin komawa ƙasar mamaya da kuma kudancin Laba da kuma kudancin Jordan. A inda hakan ya tabbatar da cewa dole ne ƙasar Amerika ta yi ƙoƙarin kare ƙasar mamaya a bisa hatsarin da yake gabanta na ƙoƙarin yanda aka ga dakarun mai nasara suna ƙoƙarin kutsawa, ko kuma ce suna ƙoƙarin ƙwace ƙasar mamaya. Wato wannan bidiyon, ko kuma ce wannan bidiyon yana nuna cewa mai neman riba ne kuma yake ƙoƙarin ya koma da bashi. Idan aka ce mai neman riba yana ƙoƙarin ya koma da bashi, daidai lokacin da suke yunkurin ƙasar mamaya ta yi mamaya yadda take so, ta kama Siriya, ta kama Iraki, ta zo ta kama Lebanon, ta kama Gaza, ta zo ta kama Jordan, su Masar da sauran ƙasashe kan dama an riga an gama da su, gwamnonin su ne su suke aiki a wajen. To a daidai wannan lokacin dan fafata da aka yi na kwana 3 na wannan lokacin, sun tabbatar da cewa fa mamaya ba za ta yi ba. Ita kanta ƙasar mamaya tana fuskantar barazana wajen ƙoƙarin yadda za a yi mata mamaya. To a yanzu haka dai an hango ɗaruruwan sojojin, wato dubunnan sojojin American waɗanda suke Siriya da kuma na ƙasar mamayan, suna ƙoƙarin juyawa su koma su je su kare ƙasar mamayar kenan, inda a da an ajiye su ne domin mamayar Siriyan da kuma mamayar Iraƙin da kuma mamayar dai sauran garuruwan gabaki ɗaya. Amma a fafata wannan kaɗai sun zubar da makamansu, sun tabbatar da cewa idan ba a taimaka ba fa, idan ba a taimaka ba, idan ba su yi yunkurin kare ƙasar mamaya ba fa, to fa za su ji kunya. To dai a yanzu haka base base ɗin ƙasar American wanda yake ƙasar mamaya, wanda yake cikin Syria, suna ta tashi, da kuma base base ɗin ƙasar mamaya wanda yake cikin Syria shi ma inda suka mamaye, suna ta ƙoƙarin cewa wai a mazaya a mai da iri gida, wato a mazaya a je a kare gida kenan. Yanzu dai gashi cikin ikon Allah a cikin kwanaki 40 kaɗan, inda suke tunanin cewa ma sun mallake, sun ƙwace wato irin Siriya ɗin ma, to amma a yanzu gashi nan da kansu suna ƙoƙarin ficewa domin su koma su je su kare ƙasar mamaya kenan. Yanzu ba maganar Siriya a Iraki kan daman ba betsin su gabaki ɗaya, daman betsin su inda ya rage Siriya ne kadai, inda suke tunanin cewa za su ci gaba da mamaya, su ci gaba da satar arziki. Amma gashi cikin lokaci kadai ba ma sojojin mamayan ba, sojojin American din kansu gashi nan sai tashi suke da sojojin su da ma'aikatan su da komin su, suna ƙoƙarin komawa ƙasar mamaya, wanda a tunaninmu, a kuma hangen nisan mu, muna tunanin cewa kamar wannan sulhun da aka yi shine zai sa su je su ƙara wani mugun kariya na ƙara ƙasar mamaya, saboda irin fuskantar yaƙin da suka yi da dakarun mai nasara, sun gano cewa fa da ba komai aka yi ba, da ba yaƙi aka yi ba, yanzu ne suka ga haƙiƙanin ƙarfin dakarun mai nasara. To wannan ne zai sa su ƙara zuwa su ƙara sabon shiri, dan ba dainawa aka yi ba, za fa a ci gaba da kenan. Amma dai mun tabbatar da cewa za a sake sabon shiri ne.
Jama'a, fa Ayatollah fa bai mutu ba fa. Wannan ni na tabbatar muku cewa bai mutu ba. Bari ku ji. Wannan Secretary of Defense ne suna Peter Hegseth yake magana akan cewa fa sun samu ra'ayin cewa fa Ayatollah bai mutu ba, mutuwa yayi, yana nan yana kuya ana bashi kulawa, saboda wannan babban rahoto ne ya zo musu, kuma sun tantance wannan rahoton akan cewa tabbas an shaida musu cewa Ayatollah bai mutu ba, yana nan da ran shi, ba abin da ya same shi illa kurin nakasta da yi a harin da suka kai masa, wanda yanzu yana asibiti a cikin ƙarƙashin ƙasa inda yake samun kulawa. Kuma dama in mun yi bincike, in mun lura sosai, akwai kishi kishin tabbas cewa Ayatollah bai mutu ba, saboda ne ba a jana'izarsa ba, ko ba haka ba, a gagawarsa ba. A nan ma ko nan Kano dan da aka ce an yi Salatul gaib aka yi masa. Amma duk cikin daga ni har kai da ma masu kawo muku rahoto akan content, ba wanda zai ci ma ga gawar Ayatollah ko ga lokacin da aka yi jana'izar sa, babu kwata kwata. Kurin dai sun amince da cewa eh, ya mutu ne dan su yi amfani da wannan damar, su Iran kenan, su yi amfani da wannan damar dan su koya Amurka hankalinta da ita da Isra'il. In ko kun lura, ai wannan ya ba su wata dama wanda su ma su nuna ƙasashen Gulf cewa ba su ma suna da ƙarfin da za su rama duk ta'addancin da aka yi musu, kuma za su samu tausayin duniya idan duniya gaba ki su ga cewa eh, wannan suna ramuwa ne da dalili babba, saboda an shiga an kashe musu shugaban su. To kun ga dan haka suna da damar da za su haifar da wani bala'i a ƙasashen Gulf da Isra'il akan irin ta'addancin da aikata musu. Ni ma gaskiya na da Ayatollah har yanzu yana da ran shi, ko ba haka ba? Amma ko da a ce ma an gama yaƙin, ba za su fito su ce mana Ayatollah da ran shi ba. Ayatollah ya riga, magana ce ta gaskiya, tsoho ne, yana da cututtukan kansa. A yadda ma na jama likita ma ya bashi 'yan watannin da ya bashi, bai wata 3 likita ya ba Ayatollah ba. Ayatollah da muka sani kan meni, bai wata 3 likita ya bashi ba, yana da ciwon kansa, ina jin.